Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da kotu ta ƙara tura Dr. Idris Dutsen Tanshi gidan yari, inda ta ƙara aika shi a ci gaba da tsare shi babu lokacin da ta ayyana cewa za a fito da shi. Insha Allahu a yanzu za mu kawo muku cikakken dalilan da ya sa kotu ta ƙara tsare Dr. Idris Dutsen Tanshi, tare da bayyana wasu abubuwa na sirri wanda ba a sani ba game da shi Dr. Idris Dutsen Tanshin. Idan ba a manta ba, a can baya tun kamun farko da aka yi mai, ko an kama shi an je an garkame shi a gidan yari wanda ya bai fito ba sai da yi sati ɗaya, sakamakon laifin ɓatancin da ake zarginsa da shi ya yi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a yanzu kotu ta ƙara garkame shi, wanda insha Allahu a yanzu akwai wasu dalilai da ya sa kotu ta ƙara garkame shi wanda mutane da yawa ba su san wannan dalilan ba. In Allah ya yarda a yanzu za a ji wa'annan dalilan daga bakin ɗaya daga cikin shahararren haziƙan matasan malamanmu na ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehul Hadi. Za a ji cikakken bayani daga bakinsa da kuma ƙara bai tona asirin wasu abubuwa da suka faru da shi Dr. Idris Dutsen Tanshin wanda mutane da yawa ba su sani ba. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imaninmu, ka tsare mu da zamiya. Allah Ubangiji ka tsare mu da zamiya, amin. A yi sauraro lafiya.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kamar yadda muka fara bidiyo aka ce ba a ji, to yanzu ina fata an sake gyarawa, kuma insha Allah ta'ala na san yan uwa za su ji insha Allah ta'ala. Abu na farko abin da muka faɗa shine abin da yake faruwa da wannan ɗan Dutsen Tanshi, abin da ya mai da shi gidan yari. Abu na farko, muna so kowa ya gane cewa Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mana yadda za mu yi da'awa a musulunce. Allah yana ce mana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasan. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan za ka yi kira, ka yi kira zuwa ga Allah ta hanya mai kyau, ta hanyar hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata aya Allah yana ce mana wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wane ne yafi kyakkyawan zance kamar wanda ya kira zuwa ga Allah, ya aikata kyakkyawan aiki, ya ce ni ina daga cikin musulmai. To wannan yana daga ciki. Allah yana ce mana kuma waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku zamto al'umma masu kira zuwa ga Allah, wanda suke kira zuwa ga Allah da alkhairi, suke umurni da kyakkyawan aiki, suke hani da mummunan aiki. To abin da yake faruwa a yanzu, wannan bawan Allah tun da ya fara da'awarsa a Bauchi, tun a lokacin da ake zuwa tashan Babi, bayi da wani aiki banda tsine wa mutane, zagin bayin Allah, cin mutuncin wane, wannan ya girma, wannan ya fara kaza, iya maganan da ake yi kenan. Zagin jama'a shine aikinsa. Tun lokacin muna tunawa a tashan Babi ya taba zuwa wata rana ya ce idan maulidin manzon Allah gaskiya ne, ya ce Allah ya turo masa da ashabul fili. Wallahi tallahi wallahi ina wurin nan, abun mamaki bai fi ɗan mintoci kaɗan ba sai ga duwatsu kawai ana ta jifan, ana jifan shi da ƙyar ya bi ta Malam Goje ya gudu. Tun wancan zamani bayi da wani abu banda zagin mutane. Allah kuma yana gaya mana, yana ce mana wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi wanda suke bautan gumaka, mushrikai kenan, domin su ma za su zagi Allahnku bisa jahilci da rashin sani.
To a nan an hana mutane zagin wanda yake mushriki ma, ballantana ɗan uwanka musulmi. Bayan ya zazzage mu, mu ‘yan ɗariƙa, ya ci mutuncin mu, ya yi abin da ya ga dama, ya koma ‘yan izala. Daga cikin magana da ya gawa ‘yan izala, ya ce ‘yan izala ma, ya ce gara Yahudawa da su. Ya ce kamfani ne na fiye wata, abin da ya faɗa musu kenan. Yana nan ya ci gaba da faɗa, akwai wani ƙasar ma da ya yi a lokacin da aka buɗe wani wa'azi a wani masallaci a nan ƙofar Gombe. Ya ce wannan masallaci, masallaci ne Masjidul Dirar. Tsakaninsu ne wa'annan wahabiyawa a tsakaninsu kenan. Mu kam baya hura sifika ya fara daga farko ya yi minti 30 sai ya tsine mana. To Allah a cikin ikonsa, Shehu Tijjani dama ya gaya mana, man sabbana wa lam yatub mata kafiran, duk wanda ya zage mu in bai tuba ba to zai mutu kafiri. Sai Shehu ya ce man sabbana, ma'anansa idan ka zagi Shehu Tijjani a matsayinsa na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ƙarshe za ka koma ka zagi manzon Allah, saboda wannan ziri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su jinin auliya'u masmum ne, dafi yake da shi. In ka zagi waliyan Allah to ka tabbatar za ka zagi manzon Allah. To abin da ya same shi kenan, ya zo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene abin da ya mai da shi gidan yari, kamar yadda muka rubuta a sama? Abu na farko, yana daga cikin abin da ya mai da ɗan Dutsen Tanshi gidan yari, takabburanci. Ka zagi manzon Allah, ‘yan uwanka ‘yan izala wahabiyawa maƙiya manzon Allah kansu suka ce maka wannan abin da kai kayi su'ul adabi ga manzon Allah, amma abin da za ka yi shine ka dawo ka tuba, ka zawo ka tuba. Tunda Najeriya ce, in ka tuba ba wanda zai ce maka wani abu. Ka ce wallahi kai ba za ka tuba ba duk yadda za a yi, ya ce shi ba zai tuba ba. Kaga wannan irin Mughira ne kenan, wanda yake cewa Allahumma in kana haza huwal haqu fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Manzon Allah da ya kawo masa hujjoji, ya gama masa hujjoji, ya ga kawai bai da cewa, sai ya ce ya Allah, in abin da annabi yake faɗan nan gaskiya ne, Allah ka saukar mana da ruwan duwatsu ko ka zo mana da azaba mai radadi. Abin da fa shi ma wannan yake ya ce shi wallahi ba zai tuba ba ko sama za ta haɗu da ƙasa. Wannan shine number one. Number two, lauyoyi. Na rubuta a Facebook tun ran da na ga ya ce shi ya ga babu wata kotu a shari'ar musulunci a Bauchi. Lauyoyi suka loba shi, suka ce babu wani kotu, dukkan wato kotunan shari'ar musulunci na jihar Bauchi suka ce duk wannan an riga da an soke su. Allah sarki, bai san lauya ba. A matsayinka wanda kai karatu, ashe kai jahili ne, baka san me kake yi ba. Idan da ka san sharrin lauyoyi, da ba za ka biye musu akan haka ba. Lauya a ka'ida, bari in gaya maka, daga yau in ka fito, in ma har za ka fito, idan lauya yana gaya maka magana, ka tsaya ka duba proposal ɗin da ka yi, abin da suke ce masa sweet menene wannan a takarda da suke kaiwa gaban lauya, a alkali, ko da kes naka ne ka dinka bi kana bi, don lauya wani lokaci bai da lokaci ma da tsaya tsaya yana bincika maka abubuwa komi da komai. Yana iya yiwuwa wata rana ka je lauyanka, don mun yi mu'amala da lauyoyi kala kala. Amma abin mamaki, wani lauya wai kana cewa sa ya zo ya ce maka dukkan shari'a court, upper shari'a court, appeal court na musulunci dukkan su rusassu ne. A matsayinka wanda kana ganin kana da ilimin zamani, sai ka hau ka zauna a kai. Tun ran da na ga kayi wannan magana, na ce a wannan ka riga da ka zama gawa. To yanzu wannan sani ya je cire ka gidan yari. Ya zai cire ka gidan yari? Ya riga da ya loba ka, ka hau ka rena kotu, ka rena mutane. To amma dama alhamdulillah, duk wanda ya zagi manzon Allah, dama Allah yakan ɗauke tunaninsa, yakan ɗauke hankalinsa, Allah ya zo ya hukunta ka akan abun da baka yi zato ba. Shine haƙƙin manzon Allah kenan. Ya zo ya ce shi ba wani kotu a musulunci na Bauchi, saboda haka suka sa ma suka kai wa 'yan sanda wai a kama shi alƙalin. Wai a kama shi alƙalin saboda wannan takabburancin da yake ji da shi. Ya zo kuma ya faɗa social media, ba wani alƙali, ba wani alƙalin da ya isa ya masa shari'a.
Ɗaya daga cikin lauyoyinsa na ga bidiyo ya ce wannan maganan da malam ya faɗa magana ce ta kuskure, wanda bai kamata lauyoyi su loba ka ka zama haka. To saboda haka wannan abin da ya faɗa ko abin da ya yi sai mu ce alhamdulillah. Shi ne ma'anan man adali waliyan faqad azantu bil haqq. Yana yaƙi da Allah, Allah kuma ya toshe basirarsa, ya toshe ƙwaƙwalwansa. Saboda haka bayi da basira wanda zai iya amfani da shi da iliminsa, Allah ya ɗauke shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa dole a mai da kai gidan yari. Abu na biyu, abu na uku shine rashin ikhlasi. Kana yin abu don ka ɓata wa mutane rai, ka walakanta waliyan Allah, ka ci mutuncinsu, Allah ba zai barka ba kan wannan. Sai ka samu a cikin wahabiya ɗin da ya kamata ka samu wasu yara, wasu manya masu hankali wanda za su taimake ka, su gaya maka shawari. In sun gaya maka kaza ka bari. Ka je ka haɗa wawaye jahilai a gaban ka, ƙananan yara suna yayyayyayyayye yayyayyayyayye, suna maka ihu, kana ta hauka a cikin mutane. Mu kuma musamman ni, in ka taɓa mana manzan Allah ba barin ka za mu yi ba. In ka taɓa min Shehu Tijjani ba barin ka za mu yi ba. In ka taɓa Shehu Ibrahim ba barin ka za mu ba. Haka ne ka taɓa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Wallahi wayannan sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Mu ba ruwanmu da wani ce a ai shehunan su suke kare, to waye hana mu kare shehunan mu? Su ba wakilan manzan Allah ba ne? Su ba kalifofin Allah ba ne a doron ƙasa? Da haka in tijjanawa ma ku daina irin ɓata wa kanku lokaci, wayan izala za ce ai don shehunan su suke. Su shehunan namu ba su suka nuna mana manzan Allah ba, ba su suka ce mu bi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jinin su sai mu bari. Da haka in sun taɓa shehunan mu to nan gaba za su wuce, za su taɓa manzan Allah kamar yadda ya faru yanzu. Saboda haka ba mu yarda da taɓa shehunan mu ba, ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayannan yara suka zo suka kewaye shi, suna ihu, suna cewa abin da yayi yayi daidai, abin da yayi yayi daidai. Da haka yana hawa sifika yana ganin cewa shi ɗin nan ya zama shi ma gwamnati mai zaman kansa. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, mutane su gane, idan da ya yarda da kansa ba zai ji tsoron kotu ba, ba zai ji tsoron kotu ba. Ka fara kame-kame, a wane ne zai mi shari'a, wane ne zai mi shari'a. In ka yarda da kanka da kai da wahabiyawa gaba ɗaya, ina maimaita wannan maganan, mai gaskiya baya fada, mai gaskiya baya jin tsoron kowa. Ku zo mu baje hujjojinmu da hujjojinku. Wannan maganan da kuka gaya wa manzan Allah, kotu tana nan dare da rana ba ma gajiya. Don jiya ma ni sai da naje kotu, wallahi na je na ga 'yan sanda da sojoji, tabarakallah masha Allah. Dan shiga suka ce ai yau ba wanda zai shiga sai an kawo mujirmai tukuna. To dabo da mu mun yi shekara 4 muna shari'a da ku, kun sani ba ma gajiya, muna zuwa. In dai ka taba mana manzon Allah, ka taba mana Shehu Tijjani, ka taba Shehu Ibrahim, ka taba Shehu Dahiru, wallahi ba za mu barka ba. In kaga mun yi shiru saboda shehunanmu ne suke cewa a rabu da su. Duk zage-zagen da kuka yi a baya dama saboda haka ne muka bari. Amma yanzu tunda Allah ya saka shiga track kuma ya zama cewa lalle za a yi gaskiya, na rantse muku da Allah in za a yi shari'an nan tsakani da Allah ba abin da zai hana fille kansa. Kuma wallahi ba da zalunci ba, tsakani da Allah zagin manzon Allah ne. Saboda haka ni a tunanina, idan har ya kasance baka jin tsoro, kana ganin abin da kake yi tauhidi ne, to ai abin da ya kamata a yi sai mu je kotu, ka kawo hujjojinka mu kawo hujjojinmu. Idan ka kada mu sai a ɗaukar ka ƙara mu je gaba. Haka ake yi. Amma tun da kuka yi jin tsoron kotu, to ya tabbata cewa kun zagi manzon Allah. Kuma abun mamaki, littattafanku da su ma za a yi shari'a, da littattafan ma za a kawo, kuma za a kama ka cewa ka zagi manzon Allah. Duk wannan yara da suke ihu suke cewa bai zagi manzon Allah ba, wallahi ƙarya ne. In an je gaban kotu su je su faɗa ma kotu haka kake cewa ba za a yi, to wannan kowane alƙali ne zai maka shari'a kan wannan, ba abin da zai hada daure ka kan wannan maganar da ka faɗa. To saboda haka malamai su ji tsoron Allah, ko wanda suke da'awa da sunan malamai irin wannan mutum, Wallahi tallahi in ka ci gaba da zagin mutane, don na ga wasu yara wanda suke ɗauko wannan syllabus ɗin wannan ɗan Dutsen Tanshi suna cin mutuncin shehunai, to kun ga ƙarshen gwanin naku, ƙarshen sa haka. In kuma ana ruɗar ku ana cewa ai malamai da yawa sun je kurkuku kaza kaza kaza, kowanne ku je ku tambayi tarihin shigansa kurkuku, ba wanda aka shigar da shi kurkuku da sunan ya zagi manzon Allah. Saboda haka zagin manzon Allah yayi, kuma wallahi in dai za a yi wannan shari'a, ina gaya muku wahabiyawa sai mun kada ku akan wannan. Saboda haka lauyoyi sun loba shi, suka ce masa babu kotun shari'a musulunci. An je kotu kuma an tabbatar cewa tana da hurumi, shi yasa suka tada rikici da girman kai, aka ce masa komar da shi gidan yari. To a nan abin da nake so in fara, akwai wasu wahabiyawa, daga ciki akwai Musa Yusuf wanda ake ce masa Asadul Izala, akwai wani yaro da ake ce masa wai Alkanawi, akwai wani yaro wanda ake ce masa wai Asadul wane ne. Wa'annan yaran wahabiyar, ina jan kunnenku, wallahi muna jan kunnenku. Akwai wasu abubuwa da suke yi wanda wannan abu idan ba a bar yinsa ba, wallahi ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba. Shi ne a ɗauki malamin ɗariƙa kamar Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, kamar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wani yaro jahili baƙi ya ɗauki kaset ɗinsa yana nuna wa duniya, yana nuna cewa wani bai isa ba da shi da shehinsa kaza ne, kamar muftin Najeriya. Wai kuma idan mun yi magana sai ce ai kuna zage-zage, hatta 'yan ɗariƙa ai ana zage-zage, su wane abin da suke yi bai kamata ba, su wane ya kamata a daina cewa kaza, a daina ce Dr. Jaki, a daina ce kaza kaza kaza. Muna muku nasiha, abinda wahabiya suke mana wallahi a cikin 100 ba ma yin kashi 50 ba ma. A ce yanzu kamar yaro kamar Asadul Izala ya ɗauki hoton Sharif Saleh, Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini, ya sa shi a bidiyo yana nuna masa, yana wulaƙanta shi, yana nuna cewa ai ya ce kaza, to ya ta shehunsa, ya ce kaza, ya ce kaza. Idan za ka yi raddi, har ka kai za ka yi raddi wa Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, sai ka yi a mutunce in kuna son zaman lafiya. Ba yadda za a yi sai ya Abul Fatai ko Shehu Junaidu ko Shehu Nasiru ko ni ko malam wannan Burhanu ko Malam Ahmad Jaja ko dai malamai wanda suke Najeriya gaba ɗaya su tashi za su yi raddi, sai kuna cewa a ai bai kamata ba, ku bai kamata ya zama kuna karatun ku raddi ne. Yanzu don Allah yaron da ya ɗauki hoton Sheikh Sharif Ibrahim Saleh yana yawo da shi, yana terere da shi, ka gaya mana bala'in da zai hana ba za mu yi mai raddi ba, ka gaya mana bala'in da zai sa ba za mu yayyaguni shahinansa ba. Ga Prof. Ibrahim Makari, idan kun ce sauran shehunai suna taɓa ku ne yasa kuke zagin su, dan Allah Professor Makari ya muku? Yau wannan yaran ba su da abin zagi kamar sa. Professor Makari iya abin da suke yi kenan. Ba su da abin zagi kamar sa. Kulli yomin zagin Farfesa Makari suke. Wani yaron ma jahili ne, ko me ba zai iya yi ba, za ka ga ya ɗauka abin da yake yi kenan. A'a, Professor Makari ya ce kaza, ya ce kaza. To idan an ce sauran malamai sun zage su, dan Allah ku gaya mana me Farfesa Makari ya musu tsakaninku da Allah. Sannan kana ɗan ɗariƙa ka zo kana cewa ai bai kamata ba, abin da ake yin nan bai kamata a yi kaza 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 ba. Me kake son a yi to? Me kake son a yi? Idan har wa'annan maƙiya manzan Allah za su ɗauki manyan shehunai, manyan bayin Allah su zage su kuma a bari. Saboda haka wannan shi ɗan Dutsen Tanshi, da farko dai ina masa nasiha, ko da ya fito gidan yari ko kuma a'a ya zauna a ciki an masa hukuncin kisa ko hukuncin wani abu wanda aka yi masa, wallahi ya sani wannan yaran da kake tarawa a gidanka suna maka ihun banza, da lauyoyi da suke zuwa suna karɓan kuɗinka suna cutanka, ka zamo mai hankali, ka zamo mai tunani, ka zamo ka cire wannan girman kai da rashin hankali da jahilci, ka tuba. Mu fatanmu, kamar yadda muka gano suna ta zagin mu akan cewa ai muna zagin malamansu, muna kaza, muna kaza, mu ba ma zagin su, ba ma kuma fatan yau wai a ce wani musulmi ya shiga bala'i ko ya shiga musiba ko ya shiga, babu da kes da ku. Amma wallahi muna kiran ku, ku darajanta manzan Allah. Yau idan mu 'yan ɗariƙa muna ɗaukaka manzan Allah, kuna jin haushin mu, kun kama manzan Allah shi ma kun fara yagunansa, kun zagi Shehu Tijjani, kun zagi Shehu Ibrahim, kun zagi manya-manyan malamai. To ga sakamakonsa yanzu duk abin da ake yin nan, wane ne ya isa ya je fito da kai? Waye isa? Shi wannan san ɗin da kuke cewa san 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 ya isa ya maka wani abu? In ban da jahilci, ni ban taɓa ganin mutum wanda yake cewa yayi karatun zamani amma wallahi bayi da basira irin wannan mutum. Bayi da basira. Ka ɗauko yara jahilai sun zo gabanka suna ta hauka, kai kuma ka yi zuwa kanka rawani akan cewa lalle wannan abin da kake yi daidai kake yi, kana cewa ko za ka mutu ko za ka yi wannan. Saboda haka Wahabiyawa muna kiran ku, yaran kuɗin nan da suke iri wayannan abubuwan, matukan sun ci gaba da wannan, wallahi babu ranan barin wannan raddin da muke yi, kuma ba barin ku za mu yi ba har abada, bayan mu ma wasu za su zo. Saboda haka muna kira zuwa ga dukkan ɓangarorin musulunci, duk abin da za mu yi mu rinƙa yi don Allah. Idan kana so kai ba wahabiye ne, maƙiyin manzan Allah, kana son addininka na ƙiyayya wa Annabi Muhammadu, kana son ɗan ɗariƙa masoyin manzan Allah ya dawo wannan addinin, ai ba zaginsa za ka yi ba, ba zagin shehinsa za ka yi ba. Sai ka ce ɗan ɗariƙa ka tsaya ka gani mu ɗin nan, ka masa talle, ka masa talle. In ya ga ƙiyayya wa annabi ɗin nan da ƙiyayya wa bayin Allah nan shine hanyar ya tafi, shi kana yi musallame shi ya tafi shi ma. Idan kuma a'a kana so ne ya ci gaba da zama a inda yake, sai ka ci gaba da zagin shehinansa. Mu ma 'yan ɗariƙa idan muna son ku dawo ku girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku girmama shehunai, ku girmama malamai, ku zama bayin Allah salihai, za mu kira ku a cikin da'awa mai kyau kamar yadda muke yi yanzu. Amma ba zai yi ka zagi shehina ba, ka tsine wa shehina ba, kuma kana son ni kuma in na zo na faɗa wa shehinka magana mai kyau, kai kuma nan dariƙa kana zaune kana cewa ai wayannan matasan bai kamata suna yin wayannan abubuwan ba, kai kuma baka tsina na komai. Idan ba za ka yi addu'a ba, kuma mu yanzu da kake ganin mu, wallahi ni dai ni wallahi in na ji mutum ya zagi Shehu Tijjani, in na ji ya zagi Shehu Tijjani, wallahi nakan ji ba zan iya bacci ba. In ya zagi Shehu Ibrahim, nakan ji ba zan yi bacci ba. In ya zagi Shehu Dahiru, nakan ji ba zan yi bacci ba. Don ban taba yanzu ko da mutumin Kano, ban taba jin wani abu wanda ya yi mana, wanda ya zo a wancan lokacin ya zo ya yi ta zage-zage, ya yi ta zage-zage, ya yi ta zage-zage, ya zo ya taba manzan Allah. A lokacin muna gaya masa in ka yi kaza ba za ka yi kaza. Ya zo ya taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadiran manzan Allah. Tun lokacin yana zama shehunai ɗan izala suna jin daɗi, suna jin daɗi. Ai yana ya koma kan sahabbai suna jin daɗi. To saboda haka mu kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, muna cikin track na mutane guda uku. Na farko su ne wahabiyawa maƙiya manzan Allah. Na biyu akwai 'yan jabberiya da suke ganin duk abin da aka yi to ai malaminsu mu ne muka yi sila ko da sauransu haka. Su ma suna Allah Allah wani abu ya same mu. Sannan kuma da mahassada, Allah ya raba mu da su. Saboda haka muna kira da babban murya wannan mutum ga wahabiyawa masu ganin cewa wai yana kan daidai. In ka ji wannan mutum yana kan daidai, ina mai tabbatar ma kai ma baka son manzan Allah, domin masayin manzan Allah ba zai so abin da wannan mutum yake yi ba. Na biyu akwai wahabiyawa ai wanda suke da ɗan sauran imani, sun fito sun faɗa sun ce wannan mutum abin da ya ba daidai ba ne. Kuma magana na kusa da na ƙarshe shine, idan kuna shirye mu ci gaba da zama a kotu. Ni ɗin nan ko ni ne za mu zauna da ku a kotu akan abin da shi wannan mutum ya faɗa wa manzan Allah.
Wallahi sai kotu ta yi declaring cewa wannan mutum ya zagi manzon Allah. In kuma da gaske ne kuna gani abin da kuke tauhidi ne, sai ku je gaban kotu ku ce wannan abun, wato wannan abin da kuka faɗa tauhidi ne, ga aya ga hadisi. Amma mai gaskiya ba zai ƙi kotu ba. Saboda haka ya cuci kansa, ya zalunci kansa, kuma yanzu ba wanda zai fitar da shi, saboda wannan abin da ya yi yana nan, kuma Allah subhanahu wataala ba zai bar shi ba, ba zai bar shi ba, ba zai bar shi ba. Ire-irensa ma ba zai bar su ba. Yaran nan da ku kuma suke zagin Professor Makari, suke zagin manya-manyan malamai, wai da sunan shi wannan jahili ya koya musu wannan zage-zagen. Muna gaya muku a ɗinku, ku tsaya, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace a cikin addini. Sannan na ƙarshe, ina kira zuwa ga 'yan uwanmu Tijjanawa, mu ƙara gane cewa Shehu Tijjani yana da karama, Shehu Ibrahim yana da karama. Shehu Tijjani kamar yadda ya faɗa, man sabbana in lam yatub mata kafiran. Ni ban gama tabbatar da wannan ayyaka a zahiri ba, ba a imani ba, imani na imani da haka, amma a zahiri practically wallahi sai akan mutum biyu nan, mutum biyu, ɗaya ɗan Kano, ɗaya ɗan Bauchi. Wannan yana fitowa ya zagi Shehu Tijjani, ana nan kuma sai ya zagi manzon Allah. Haka wancan shi ma tun yana zagin wasu ta gebe-gebe, yana zagin Shehu Ibrahim, ya zo ya zagi Shehu Tijjani, ana cewa kaza kaza, sai ya koma kan Anas bin Malik, sai ya koma kan Umar bin Khattab, sai ya koma kan Nana Aisha, sai ya koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya koma kan manzon Allah. To saboda haka sirrin Shehu Tijjani na cewa duk wanda ya zage mu sai ya mutu yana kafiri, wani sai ya zo mutuwa, wani yana nan yana da'awa, yana da'awarsa, yana cewa Shehu Tijjani a kaza ne, Shehu Tijjani kaza ne. Daga nan sai ka ji ya koma Sayyidina Ali, shi ma ai ya musulunta yana yaro. Nana Khadija tana son kaza, ana nan ana nan, sai ka ji kawai ya tashi ya koma kan Sayyidina Abubakar, sai ka je yana nan yana nan, ya koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka abu yake, in baka sani ba to ga mutane guda biyu nan, Abdun Jabberun da kuma wannan mutum wanda ake ce masa ɗan dutsen tanshi. Wa'annan sun ishe mu aya. Don haka Tijjanawa, mu ci gaba da zikiri da wazifa da salatin manzon Allah. Duk wanda yake ɗariƙan nan zai mutu da imani, ba wasa muke yi ba, ba kuma don mun ga iyayenmu suna yi ba ne, don muna yi ne don hujja. Mun gamsu da ɗariƙan Tijjaniya ciki da waje, ba ma kokonto. Kuma duk wanda ya taba mu, wallahi ƙarshenta zai koma wato ɓatacce ne, zai koma cikin ɓata. Ba wai don ka zagi Shehu Tijjani kaɗai ba ne, saboda shi Shehu Tijjani jikan manzan Allah ne. Ina faɗa kullum, a karanta tarihi, Wahabiya ku karanta tarihi, tarihi kuma na gaskiya, ku karanta alal aƙalli ku karanta Daulatul Abbasiyya. In ka gama karanta Daular Abbasiyya ko kuma ka karanta Banu Umayya wanda ta fara a 40 ta ƙare a 132, to ka koma daga kansu Saffa, sai ka ɗauko daular Abbasiyya ka karanta dirasa mai kyau akan suwaye Abbasiya wannan. Daga nan in ka gama daular Abbasiya bayan ta rushe, sai ka koma ka karanta Ad-Duwailatul Mustaqilla wanda suka ɓangare daga khilafa Abbasiya. To daga nan ne zaka gane suwaye da Shehu Tijjani. Daga nan ne zaka gane cewa su Shehu Tijjani nan jikokin manzon Allah ne. Ɗan shi a dama bamu da saɓani da su akan cewa Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Shehu Ibrahim kuma waliyin Allah ne wanda bin Baz shi da kansa ya tabbatar da haka. Da haka idan kuka ɗauko ka je ka ci miyan kuka, ka zama abin nan, ko ka ɗan fara samun wani kuɗi, kana da'awa, kana ɗan samun wani abu na YouTube ko na wani abu mai kama da haka, daga nan ka haukace ka koma kana zage shehunai. In baka zage su ba za ka samu abin da fa same su kenan. In ba su zagi shehunai ba, ba za su samu biya ba, ba za su samu followers ba. Da haka mutum sai ya je ya haɗa wani shata tasha, don haka abin da yake yi kawai ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi shehunai saboda ya samu followers. Abin da suke yi kenan. Sai suka halaka da haka. Yanzu mun san akwai wani wanda shi kawai aikinsa shi dai followers ɗin sannan ya ga guda nawa ne ya samu, ko ma waye ya zaga ya zaga. To saboda haka muna godiya ma Allah da ya samu a hanyar Muhammadiyya, Hanyar manzan Allah ta hannun Shehu Tijjani, ta hannun Shehu Ibrahim, ta hannun babban kudubi Shehu Maulana Shaɗa Usman Bauchi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala dukkan shehunanmu na ƙasa da na duniya wanda suke nan da wanda suka wafati, Allah ka ƙara musu karama, Allah ka gafarta musu. Allah subhanahu wataala ka shiryar da wahabiya wannan makiya manzan Allah wanda aka yi recruiting ɗinsu don su zo su kawo wato clash. Don wanda ya karanta Fitnatul Wahabiyya ya san haka. Manzan Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullum mun karanta wannan hadisi. Manzan Allah ya tsine wa Riyad, ya tsine ma Riyad, yace hunaka zalazil wal fitan, hunaka qarnu shaytan. Wanda bai sani bai je karanta. Wannan abu ne a fili. Manzan Allah ya faɗa mana hadisi nan da kullum sai mun karanta shi. Za su zo masu ƙananan shekaru su fa haula alami wawayen hankula, irin abin da ake yi. Mutum ya ce maka wai yayi dokta, wani lauya ya zo ya haukata ka, ka zo kai faɗa da gwamnati, kai faɗa da wannan, ka zagi manzan Allah, kuma kana nan kana ta hauka. Yanzu gashi an kai ka gidan yari, me zaka yi? Wasu yaran da ba san me suke yi ba sun zo sun kewaye ka. Alal akalli ka kira manya mana, manyan wahabiya ainihin makiyan, ka ce ya za a yi, ya za a yi. Amma kai kana ganin kana gadara, ana ruɗa ka, kana da iyali, kana da ƴaƴa, kana da ƴan uwa, an je an saka a cikin gidan yari. Menene ya saka ka saka gidan yari? Ka zagi manzon Allah. Abun kunya. In an taba ga Annabi Yusuf ma an kai shi ga Annabi Yusuf saboda zagi manzon Allah ne ya kai shi gidan yari. Wani annabi ne ka taba kai shi don ya zagi wani annabi? Ai alal aqalli ka kai a kai ka gidan yari saboda wani shugaba ya zalunci wani, ko kuma a'a ya taka haƙƙin wani, ko wasu mutane suna da wani dukiya a hannun gwamnati an hana su, to ta wannan ne. Amma yanzu kai faɗa da gwamnati, ko da kaddara ma a ce gwamnati ne ta kai ka don ka zagi manzo Allah, ba haƙƙin gwamnati bane? Dole ne gwamnati ba ta kai ka ba sai mu ja mata Allah ya isa. Yanzu kuma idan misali kaddara in ita ne ta kai ka saboda ka zagi manzo Allah, sai mu mata albarka, mu ce Allah ya mata albarka saboda abin da ta yi, ta kare mutuncin manzon Allah. Yana daga cikin abin da zai hada gwamnati ta kare addinin mutane, ta kare rayukan mutane, ta kare dukiyoyin mutane, ta kare mutuncin mutane, ta kare dangin mutane. Don haka kare addininmu yana daga cikin haƙƙin gwamnati. Saboda haka masu cewa gwamnati kaza kaza, in ma gwamnatin ne wannan wajibinta ne ta yi haka. Kuma alhamdulillah akwai adalcin da ya kai a kai ka kotu, a ce ka kawo hujjanka, ka ƙi, ka rena kotu, ka ce ba za ka je ba. Inda kana da hankali, jahilin da ke cikin ƙauye, wanda ƙauyen ma baƙi, wanda bai san shari'a ba, bai san doka ba, bai san dokan ƙasa ba, shine zai ce ba zai je kotu ta kira shi, ce ba zai je ba. Haka wancan karon aka kira shi a gidan abin gidan wajen CID, suka kira mu muka je, sai gashi ya zo yana cewa ai shi ba yadda za a yi a ce wai wani ya zo ya kira shi wai ya je, wai har zagin mu yayi, wai wawaye sun je sun zauna a gidan a cikin masallaci, wai ai hukuma ta fi ƙarfin ka. Don haka ni wannan mutum ina gaya muku, wallahi wahabiyawa ku fita hanyarsa, kuma ku muna kiran ku ku tuba. Sannan shi kuma a wahabiyancin wahabiyanci yake yi, don ta'addancin da yake yi ba yadda za a yi gwamnati ta kalle shi ta bar shi. Saboda haka wannan abun da aka yi abu ne mai kyau. Tsageru irin waɗannan dama ya kamata a kai su gidan yari su je su zauna a wurin. Shi ne abin da ya kamata kenan. Ba yadda za a yi a ce mutum ya zo ya nuna ta'addanci a fili a cikin al'umma, yana yi musu barazana kuma a bar shi. Ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka muna kira zuwa gare ku gaba ɗaya, kowa ya je addininsa. Wannan wahabiyancin na ƙiyayyen manzon Allah, in shi zaka kira mutane zuwa gare shi, alal akalli ka yi shi a cikin hikima mana, ka kira mutanen yadda za a yi. Tun da gashi yanzu ra'asinku gaba ɗaya na Saudiya mata gane ƙarya ne, yanzu tana kiran sufaye a dawo a ci gaba da harkar tafiya da addini na gaskiya. To saboda haka Allah ya taimaki addinin Allah, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya nuna mana, ya ba mu ikon guje mata. Ku kuma muna ƙara muku nasiha, manya-manyan maƙiyan nan wahabiyawa, maƙiya manzan Allah mafi yawancin ku, muna kiran ku ku ja kunnen yaran ku, wannan zamanin ba wancan zamanin baya bane.
Yanzu ɗan ɗariƙa ƙaryanka ka fito ka zage mu, ka ci mutuncin shehunanmu, muna jinka muna kallon ka, wallahi ƙaryanka. Muna da barade masu fitowa anyhow, kana mana raddi mu maka raddi, kana taɓa shehunanmu mu taɓa shehinka. Wannan shine kawai gaskiya. Kuma wannan Allah ya ba mu dama. Ɗan ɗariƙa kuma sufayenmu wanda suke gani abin da muke yi ba daidai ba ne, ko kuma abin da ake yi na raddi ba daidai ba ne, muna ba su haƙuri, kowa da fahimtarsa. A Imamu Shafi'i ya ce in zaka je wajen Imam Malik, ka je zaka zai baka fatawa, sai ya tsaya bakin ƙofa, sai ka fito ya ce me malam ya gaya maka, in ka gaya masa ce to ni kuma da ni ne kaza zan gaya maka. To wannan muƙaddara saɓani ne na tsakaninmu da wanda su suna ganin abin da ake yi ba daidai ba ne. Don akwai wasu da suka kira ni suka ce ya kamata a rinka sassautawa, a rinka waye-waye, saboda mutanen nan a ƙyale su, a yi meye meye meye, saboda ai kawai a bar su da Allah, a bar su da mun yadda a bar su da Allah, amma ba zai yiwu suna ɓadda mutane muna ji muna gani kuma ba za mu musu raddi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuma masu hasada kuma masu cewa yaran nan suna son su jiyu ne, suna son su shahara ne, mu duk abin da ake wa ɗan adam yake samu a duniya, wallahi tallahi alhamdulillah Allah ya mana. Wallahi rufin asiri alhamdulillah mun gode ma Allah. Ba wani shaharan da muke nema a wajen wani. Mu damuwanmu ɗariƙar Tijjaniya, damuwanmu a ci gaba da zikiri a doron ƙasa, don manzo Allah ya ce duniya ba za ta ƙare ba sai a rasa mai ce Allah Allah. Idan muka bar wahabiyawa wannan suka ci gaba da wannan, wata ran za waye gari ba mai Allah Allah, ba mai istighfar, ba mai salatin manzo Allah. Ai ana a rariya mun samu wani ya ce to yanzu an ce istighfari na yan dariƙa ne, la ilaha illallah na yan dariƙa ne, salatin manzon Allah na yan dariƙa ne, ce ina namu yake? Haka ya gaya musu a nan rariya, masallacin rariya muna jin sa, ya ce ina namu yake? Yau fa an wayi gari fa mutum yana ana la ilaha illallah, ce kai ma ka shiga dariƙa ne? La ilaha illallah, mutum ya ce la ilaha illallah, ce wai ya shiga dariƙa ne? Haka ba suka mai da kansu yanzu ba. In an ce in ka ji ana salatin manzon Allah, mutum yana fara salatin manzon Allah, ce hawa ne ya shiga dariƙa ne? Ka ji ba abun har ya koma yanzu la ilaha illallah na yin dariƙa ne, salatin manzon Allah na yin dariƙa ne, istighfari na yin dariƙa ne. To ya kaga tsammanin yan bokon da ba sa ganin wasu bidiyoyi sai nasu? Sai kaga mutum ma gaba ɗaya yana ganin sallar sallar ma ya take, zikirin ma gaba ɗaya yana ganin ƙarya ne. To don haka dole ne a yi haƙuri, matasan malamai na duk Najeriya, Tijjanawa masoya manzan Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Muna roƙon Allah duk wani malami da zai yi raddi, ya yi raddi na basira, wannan daidai ne, ya yi raddi na tsakani da Allah. Ba mu da hamiya da su, ai kafin su zo muna nan ɗariƙan ko sai me ya faru? Daga ba mu da wani ƙiyayya da wani ba wahabiye wai dai yayi wahabiyancinsa yayi abu da kawai. Babban damuwarmu muna kishin manzon Allah. Ba yadda za a zo mutum a cikin al'umma ya kawo mutane guba, duk wani daraja na manzon Allah sun rusa ta. An ce manzon Allah ya sun gaibu, su ce ƙarya ne. An ce manzon Allah ya ga Allah, su ce ƙarya ne. An ce manzon Allah ya Isra'i da Miraji, su ce ƙarya ne. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya yake da kowa ba, su ce ƙarya ne. To yanzu wannan in suka koma suka karantar da wannan a cikin al'umma, ina za a waye gari baya ganin kiman manzon Allah, kai zai ga kiman ka? Kai a matsayinka na malami zai ga kiman ka? Mutum yana ganin manzon Allah ordinary person like him, ba kowa ba. An kasan nan mutum ya fito ya ce idan wani dan shi'a ya zagi manzon Allah, ka ɗauki mintoci, ai ya zagi sai na Bakar, ka ɗauki wasu mintoci ka zagi sai na Ali, ka nuna masa munafiki ne kuma shugaban ƙungiya, ana nuna shi a matsayin dokta ya rubuta littafi. In ba a yi raga-raga da shi aka nuna shi jahili ne baƙin maƙiyin manzan Allah ba, ta ya za a yi addini ya tafi? Ta ya addini zai tafi? Don haka muna kira zuwa ga 'yan uwanmu, wallahi addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Sun sauka shoulder, dole kuma mu ma mu nuna musu cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Ai manzan Allah an zo lokacin da suka zuwa, wasu suka zo gaban manzan Allah suna cewa manzan Allah mu bai mun kira kaza kaza, sai ya ce, sai Hassan bin Sabit ya ce la basa bil qaumi min duli wa min izamin nafsul bighali wa alamul asafiri. Ya ce eh ga kunan ku manya ne, in kun kira mutum kun ce ba zai yi ku kira mutum bai zo ba, kuna kiran manzan Allah. Ya ce ga kunan girma kaman alfadarai, amma La basa bil qaumin duli wa min izamin, ga tsayi ga girma, nafsul bighali, rayukanku irin na alfadarai ne, wa alamul asafiri, amma hankalinku irin na tsuntsaye ne. To abinda wayannan wahabiyawa makiya manzo Allah suke ciki, kaga mutum da farin gemu amma yana wauta, ya zo ya faɗi magana, ya goyi bayan ƙarya, ya goyi bayan rena manzan Allah. Kai wallahi bari in gaya muku, akwai maganan da suke faɗa daga farko cewa manzan Allah kamar ambulance ne wanda ta zo daga farko, wai takardan a ciki in an zo an zare shi kenan sai a yadda takardan, wasiƙar kenan da manzan Allah ya zo da ita. Haka suke ganin manzan Allah. Shi yasa ma in an faɗi manzan Allah wani magana ba ka ganin damuwa jikinsu, ba sa ganin sun girmama manzan Allah, ba sa ganin annabi yana da kima. Mu kuma bambancin mu da su, ƙananan yaran mu na Islamiyya za mu nuna masa manzan Allah babba ne, manzan Allah shine bawan da ba a yi kamansa ba, babu kamansa, ba za a yi irin kamansa ba. Don haka ya wallahi tallahi zan ba ku wata kissa. A nan masallacin, a wannan makarantar Islamiyya, kwanakin baya muka zo na yi wa'azi akan girman manzan Allah. Sai na kawo kissan waɗanda suke zagin manzan Allah. Wata yarinya bata wuce shekara 10 ba, wallahi ta koma gidansu, gidansu yana nan kusa.
Alhamdulillahi, an ji dalilan da ya sa aka kotu ta ƙara garkame shi Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon ɓatancin da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda an ji yacca Shehu Hadi ya bayyana mana dalilan da ya sa aka yi haka, kuma tare da nasiha da ya ƙara yi wa wasu matasan malaman Wahabiyawa game da su ma irin abubuwan da suke wanda ba daidai ba na zagin manyan bayan Allah, wanda an je abin da Shehu Hadi ya faɗa da ta sanadiyar zagin manya-manyan bayan Allah ne ya sa shi Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya zarce ga taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma Allah ya tsare mu da zamiya irin wannan amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, tare da kuma kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.